Al'ilmu shine ilimi. Idan ilimi ya samu, sai me na biyu? Sai alwudu, shine alwala, wacce za ka tsarkake jikin kuma ka je gaban Allah da ita. To an sami ilimi, an samu alwala, saura mai? Sai allibas, kayan da za ka je gaban Allah da su kai sallah. Wani iri ne kayan? Ba kowane kaya za ka shiga ka tafi gun Allah ba, a'a. Kuma ba ruwanka da cewa ai kayan da ya kamata in sa irin wanda kowa yake sa ni, a'a, yaya annabi ya ɗaura kayansa in zai sallah? Za mu zo wajen irin wannan shiga ake buƙata ka tunkari inda za ka je ka bauta wa Allah. To ilimi ya samu, alwala ta samu, kaya sun samu, sai me? Sai hibizul waqti, kiyaye lokacin da Allah ya ce in masallar. Dan lokaci tsada ne da shi. Idan lokacin sallah aka ce hayya ala sala, ku togun sallah, hayya ala falah, ku togun tsira, sai ka tafi wani aiki na daban, ko ƙur'ani kake karantawa, wa rubbama yaqra'una alquran fal qur'an yal'anahum. Da yawa suna karanta qur'ani a lokacin sallah yana tsine musu albarka. Shi ya zo da sallah baka yi, shi zo ma da sallar da dokokinta kuma baka yi, kuma kana karanta sai ya kama tsine maka. Shi sa to idan lokacin sallah ya ko me kake, duk tsarkin aiki ajiye shi, yi waccan sallas. Saboda Allah yana turo da mala'iku adadin masallatan gari, kamar nan garin gaba ɗaya da an yi kira sai Allah turo mala'iku adadin masallatan. Mala'ikun nan sai su bi ka ɗaya dama ɗaya ɗaya na cewa to wani ɗan wane, dan ita fa Allah ya halicce ka, kar ka bari lokaci ya fita, ga su wane can za su ka je ku yi da su. Suna ta bunka, suna ta bunka, lokacin yana fita sai su ce wane dan wane baya sallah, su ninke su manna ma a su tafiya ko kayewa zai karɓa babu. Shi sa malamai suka ce idan lokacin sallah yayi ba kai wannan sallah ba, mala'iku suka rubuta suka manna ma, ko kai sallah Allah ba a karɓar ta. Sai dai da sharɗi guda uku. Na ɗaya shine ina bacci ban farka ba har aka yi sallah. To kana tashi shi ma an so ka gigice, ka ɗimoce, ka firgice, ka ɗau buta, hankalinka a tashe za ka yi wa Allah sallah ba lokacin da ice ma ba. Haka manzon Allah ya yi. Kuma shi daga yaƙi ma ya dawo. An ji yaƙi kwana 15 ba bacci. Ka san sabon in suka tafi yaƙi sai a rabu gida kaɗan. Sai annabi ce da kai da kai da kai ku ɗan koma bayan bishiyar can ku yi bacci. Nan ana yaƙi kuna bacci, da kun yi na awa ɗaya sai a ce ku ku je ku taso su ku ba su makaman, ko kuma ku je ku ɗan huta. Kwana 15 ake ba bacci, ido kamas. Billahi lazi dabino ko tsotsarsa suke sabai. Dabino ɗaya sai ka kwana ka yi ni da shi, ka tsotsa ka ɗan gwagura ya ɗan jika makogaro ka maƙalƙale shi annan ka ci gaba da yaƙi. Ka yi ni kare sai dare ka kuma gutsurar wanda safe a sake baka wani dabino ƙwaya ɗaya dan ka kafa wannan sallar da muke rena ta. Kuma akan ta aka yi ta wannan yaƙoƙin, ba akan wani abu ba, a tsaye da ita ɗin lokacin ta guda biyar. To annabi daga yaƙin ya dawo, ya ga sahabi kai na tafiya sai ya ci karo da dutse, wani ci karo da bishiya, sai ce kai ku tsaya, kowa isa mugu ya kwanta. Yaƙin Tabuka ne aka je aka dawo. Kaga yaƙin ma ko haka ba a yi ba a cikinsa, ko haka ba a yi ba a yaƙin Tabuka. Hirƙal sarkin Rum shi tara manzan Allah mutum 500,000, da manzan Allah itin karo saboda kwarjinin annabi sai suka gudu. Amma ba a taɓa yaƙin da aka wahala aka yi dogo tun daga Madina har Rum Italiya. Nan fa aka taba a dawakai, ga rana, ga ƙayoyi, ga dajika, ga me, haka aka tafi. Aka je ba a yaƙin ba, aka da kwana 15 aka yi. Annabi iga sahabbai suna faɗuwa suna haɗuwa da dutse saboda bacci, sai ce ku tsaya kwanta a nan. Da aka yi bacci a nan sai ce Bilal, wannan hadisin Muwaɗɗa Malik ne tun nan kuna da ita. Ya ce Bilal, ice na da Allah kiyaye mana asubahi. Ice to. Sai Bilal ya ɗauki taguwarsa sai ya saƙala akalarta a wuyansa. Idan ya tafi zai bacci sai ta ɗago sai ya buɗe, in ita telu sai haka sai ta haka suka rinka ta tashe shi itashe ta. Shedan yana gu ɗaya, kowa ya bacci har annabi ya bacci, Bilal ne kawai da taguwa suke gware. Shedan sai ya gangaro gangaro ya dafa Bilal, ya rinka jijjiga shi kamar inda uwa take jijjiga ɗanta don ya bacci. Bilatin yana haka yana jin daɗi har ya haɗu da dutse shiru sai bacci. Ai shaidan shegen ne, tsinanne ne. Abin da ya masa kenan.
Wallahi bai farka ba bila annabi bai farka ba sai da rana ta fito ta watso musu haske. Wanda ya fara farkawa Annabi Muhammadu alayhi salatu, ina farkawa sai ko tashi hankalinsa, inna lillahi subhanallahi, ikai ika. Sahabbai suka ce har su ya aka ya ce kuna kallon rana, Allah bai ce ai sallah wannan lokacin ba, san yanda za a yi ba, lokacin da ya ce ya tafi. Suka zo suka dafa shi, a Rasulullahi, Allah ne ya riƙe ranmu kuma akan aikinsa muka je, da ya so da ya dawo mana da shi a lokacin da yake so mu masalla. Ce na fi ku sanin Allah, an bai karɓi wannan ba duk mu wahala. Shine sanin Allah dama. Kaji yadda annabi ya ce musu, in bai karɓi wannan sallah ba an wahala. Abubakar Siddiq ya zo idan fa annabi ya Rasulullahi, to za a yi? Ya shiru annabi abin ya damas, suka ga idansa ya canja, gashin jikinsa ya miƙe kamar ya hango rundunar yaƙi. To sai ga Jibril ya zo alayhi salatu wasalam, shi tunda bacci kuka yi, Allah ce alwala a rama sallah ta asuba ce, aka yi alwala aka rama. Bayan an tashi an tafi an ji har zuwa gida, sai annabi ce wallahi ina gaya muku, in Allah ya fushi da kai akan sallah shikenan komai naka ya lalace, kundin diwanin imaninka Allah zai lalata. In ka je gaban Allah baka da imani kawai dan wuta ne kai. Me amfanin ka rayu a duniya ka ga Qur'ani ka shiga wuta, ai kai asara, duk wata asara ka yi ta. To wannan ta sa ba a sake da lokacin sallah. Wallahi har yanzu in ka bari lokacin sallah ya fice ma, to ni dai ban san yadda za ka yi ta ba. Duk wani wanda zai gaya ma kaza kaza, a'a, sai dai in bacci ne wannan da na faɗa ka yi. Abu na biyu kuma mantuwa, a'a na manta na yi sallah ashe ban yi ba, ka tada hankalinka ka zo ka rama ta, kai ta istighfari Allah ya gafarta maka kuskuren da kai na wannan mantuwan, dan kuskure ne. Kaga wannan guda biyu su ne hujjojin da kawai za a kama ka da su. Na uku ko wancan shine rashin lafiya. Rashin lafiyan nan zazzaɓi, ciwon kai, ciwon ciki, gobara da makamantansu ba su hana kai sallah. In dai hankalinka ina jikinka an ce kai sallah. In ba za ka iya a tsaye ba ka yi a zaune, in ba za ka yi a zaune ba ka yi a kwance kwance magirbi, in ba za ka yi ba ka yi rigingine ka ringa ima'i da idanka da zuciyarka, kana kai kawo kana sallah, kuma ta yi ka ba ka yi a tsaye. In ba za ka iya ba a kifa ka kai rubda ciki, a ce ka ƙone a nan, ai a baya sai a ce to a kifa shi ya rubda ciki, kai rubda cikin ka rinka kawo sallah a ranka, gashi kayi kaza kayi kaza. In taimama ne ai maka, in bigiran alwala akwai ai ma, in babu ai ma taimama, ka rinka kawo sallah a ranka kana juyi da idonka ko da. Amma wa'ancan sallolin an rubuta ma kayi sallah a lokacinta kuma, domin ka so baka san inda hankalinka yake ba. To ka ji tsarinta, in ka suma ana yafe ma sallah gaba ɗaya, ba za ka rama ta ba lokacinta ya fita. Da za ka farka a lokacinta sai ka rama. Wannan Buhari haka ya kawo, Muslim, Muwaɗɗa Maluku, wa'annan duk haka suka ka a babun suma ga musulmi wanda bai farka ba. To kaga an jingina ma mai an baka wani uzuri ko? Amma wannan fa su ne uzuri, amma badda wannan duk wani hali da ka shiga an ce kai sallah. Annabi yana yaƙi lokacin sallah, ana yaƙin Allah ce kar a katsa sallah, a yaƙin ai sallar, ana kare takobi kal, ana Allahu akbar, ana ɗagowa, ana ka aka yi sallar, saboda fa doka da girma irin na sallah, shi yasa ake kiyaye lokacinta. To kaga lokacin sallah kenan, an samu abu huɗu, sai me? An samu ilimi, an samu alwala, an samu kaya, sannan an samu kiyaye lokaci. Dama guda shida ne kafin sallah. Sai na biyar shine fuskantar nan alƙibla kai sallah. Kaga biyar kenan. Na shida sai me? Sai ka tsaya haka gaban Allah. To wa'annan ana so ka san ilimin su kafin ka fara sallas. Sai aka ce wancan ilimin ba zai ba sai da abu guda uku. Alwallan nan da kai sai da wani abu guda uku. Kakkai tunanin farillai farillai za a kamun a ba su ba ne, wasu doka ne akan alwallas. Sai ka san abu guda uku sannan alwallar ta kamata yi. Sai aka ce kayan da za ka sa ka je gaban Allah sai akwai abu uku a tare da kayan, kayi ilimin abu uku sannan kayan suka yiwu. Ba kawai kaya za ka sa don wanka ku ne ka je gaban Allah, a'a, akwai doka guda uku.
Misali a ce an ya kuna asaluhu halalan, asalin kayan da ka je gaban Allah da su na halal ne, ba kuɗin haram a ciki. Shi yasa sahabi sai i dako i sai rigar da zai rinka sallah da ita. Dako suke, wasu kuma su noma, wasu kuma su faskaren ice, wasu kuma su ciyawa, wani kuma ije can daji ya itacen ya kawo cikin gari a siya, wani kuma ya je ya share turken dabobi, wani kuma ya je ya tafi kiwo. Haka sahabban annabi suke. Sahabi yana can yana noma, nan Allah ina zancensa a cikin Alkur'ani, sai ya da annabi ce ina wani yanzu Allah ya ce kaza akan ka ta sauka ayas. Amma gashi a cikin wahala, amma Allah kuma yana alaka da shi saboda mai imani ne. To sai aka ce da farko kayan da zaka sa ka je gaban Allah ya zama ba tsarki ne, na halal ne kai. Sannan an ya kuna ɗahiran minan najasati, su zama masu tsarki na gaban najasa. An ya kuna muwafiqan li sunnati Muhammadu Rasulullah, su dace da irin ɗaura kayan manzon Allah. Kakkai tunanin annabi ya sa kaya saman idon sawunsa, in ka sa za a ce ma ɗan izala ko ɗan shi'a, a ba ruwanka da izala ko shi'a, mai manzan Allah ya kai kawai, ba ruwanka da wannan. Wannan wani abu ne daban. In ka tsaya kan wannan sai a ce ah to shi ya fi ka kenan da yayi, tunda annabi ne ya ce a yi kuma haka yayi, kai dan me ba za ka yi ba? Kai in ka gama sai ka saki kayanka shikenan. Domin me? Ka samu dacewa irin yadda manzon Allah ya sa kayansa. Ba ruwanka. Ka san mu abin da ya dame mu tafarruki ne ya dame mu. Kana musulmi ina musulmi, na yi nan kayi nan, me za mu ce da Allah ne da kai? Muna illata addinin Allah, mu nema fashi, muna lalata shi. Annabi Muhammad ya zo ya kafa addininsa, kai ka zo ina sallah kana sallah ba ma shiri da kai. Kai ma ka san muna da matsala a gun Allah, daga ni har kai ba wani mai kuɓuta. Magana guda ɗaya ce, kuma an ce dama wa qul haqqa wa in kana murra, ka faɗi gaskiya duk ɗacinta. Saboda haka idan an zo wajen karatu, wajen aiki da abin da Allah ya ce, to tsaya ka nutsu kawai, ka nutsu ka ji me Allah ya ce kai, me manzan Allah ya ce kai, dan ka samu kuɓuta. Duk abin da ba zai kuɓutar da kai a gun Allah ba, ka rabu da shi gu ɗaya, shirme ne. To wannan guda uku sai da su kaya i tabbata. Sannan abu na huɗu shine fuskanta alƙibla. Ba kawai tsayawa na gaban Allah, Allahu akbar Allahu akbar ashhadu har zuwa kai kai, a'a, ba ka ake wa Allah ba. Kana tsayawa gaban Allah da samu abu guda uku, zan da in bayani. Sannan kuma idan ka zo wannan shine fuskanta alƙibla. Alƙibla kawai ba tunaninka ai ka abashi alƙibla ta, ba haka ba ne. Akwai abu uku kana tsayuwa sai ka dasa shi. To sai ita kanta tsayuwar, an ce ka tsaya gaban Allah, ba fa gaban wani makaluki ka tsaya, gaban kaliki ka tsaya, mahalicin gaba ɗaya. Wacce nutsuwa ake buƙata kai? To kana ɗarsa ka tsaya gaban Allah, ana son ka sa abu guda uku a nan wajen shi ma. To kaga wa'annan guda shidan wallahi dogon karatu ne, sai ka daɗe kana yi. Abin da yasa ba ma yawan yin su, da mun ɗauki littattafai burinmu a ce mun hadisi wanda za mu ta musu da shi, kuma ba a nan abin yake ba. Ka yi abin da za ka aikata shi kana yi dawowa daga makaranta kawai aiki za ka yi. Shi sa sabai suka fi mu, da aya ta zo ta ki a nan za ta yi aiki, ba jinkiri, ba sa jinkiri. Sai aka ce shida a cikin sallah. Na farko sai aka ce kabbar harama. Da ka ce Allahu akbar sai ka dasa mata abu uku kawai su tafi gun Allah. Kana watsa abin dama ka san su ilimi ne, kana faɗa ka sa abu guda uku a jikin kabbar. Ba kawai sakaro za ka ce Allahu akbar kawai, ba haka ake ba. Wallahi sai kai mata abu guda uku. Me na biyu shine karatun Fatiha, farulla ne. Kana yin sa ka watsa abu guda uku, shi kansa karatun Fatihar. Ba kawai daga alhamdu zuwa wala bali na shi kenan ba, a'a, a wannan tsakanin akwai abu guda uku da ake buƙata. Sannan da kai ruku'i haka watsawa Allah abu guda uku, ba kawai subhana rabbiya azim wa bihamdihi zaka tsaya ba, a'a, akwai abu guda uku da ake so kai, domin a lokacin da kai wannan ruku'i, lokacin Allahu yake zubo ma albarka da rahamarsa. Sannan sujjada, kana sujjada Allah zai ce da mala'iku ku ɗauke hijabi tsakanin bawana.
Ana ɗaukiya sai ka zo ga ka ga Allahu. Duk wani hijabi ka gama da shi, ka je ga ka ga Allah. To a sujada ka watsa abu guda uku a nan tsakaninka da Allah, ka sa abu guda uku kawai, ba sujada zaka ba kana subhanaka rabbi zalamtu nafsi wa amiltu su'an faghfirli, ko kuma subhana rabbiya a'la wa bihamdihi. A wannan tasbihi ne, wannan addu'a ne. To akwai guda uku da ake so ka gaya Allah a wannan wajen da kai wannan. To kaga wa'annan kowanne ɗaya uku ike buƙata. Kuma a ina suke? Suna littattafan hadisin ma'aiki da malaman fiƙihu sun yi ƙoƙari. Malaman fiƙihu ana rena su ne, kuma sun yi ijtihadi, sun yi ƙoƙari. Shehu Usman bin Fodi radiyallahu ta'ala anhu yake cewa ya ɗau Ahadari haka ya ce wallahi kun ga kamar wannan tun daga zamani na har zuwa alƙiyama ba za a same kamar sa ba. Har yanzu ba malamin da ya kama Ahadari tun daga zamanin sa wajen shekara 200 da wani abu. Ahadari ɗin nan dai da kake rena shi, duk malamin da ya talifi ɗauki ga ko waƙa ce ko hadisan annabi ya fitar, amma ba zubabban karatu ne irin na Ahadari ba. Abin da ya faɗa kenan. Hadisi ko nan dan ka haɗa shi wani abu ne, ka yi wancan, ka yi wancan, ka cire nan, ka cire nan, wannan ka haɗa wani abu ne daban, ba kai kai shi ba, haɗa shi kai. In waƙa ce dama wannan sabarta ake yi, in kana da basira sai kai, in kana da karatu ta larabci ko kai ta Hausa. Amma ice zubabban karatu kamar Ahadari, ice wallahi tun daga lokacinsa ice har zuwa alkiyama kuna ganin wani littafin ba za a yi wani mutum da zai kamar sa ba a nan gaba. Duk malaman da suka je ko ba wanda ya kama Ahadari, babu shi. A jihu za ka sa ₦20 ne, amma karatun da yake cikinsa wallahi azimu idan kai Buhari na ɗau Ahadari wallahi sai na ƙure ka, ta kure kama zan da tambayoyi a cikinsa. Dan kan ka je karatun kai da za ka ban amsa tun na gama da kai. Kuma Ahadari ne kawai. Yasa matasanmu wallahi kar ku rena wannan littafin, a ɗauke shi, musamman sahawunsa shine babin ƙarshe, babin sawu, babin mantuwa. Duk mutum ya sanna tsintar kansa ya samu mantuwa a cikin sallah saboda shedan. In ka same shi zai taimaka ma wajen abubuwa kala-kala wannan littafin da kake renawa. To saboda haka ita sallan nan ita ce komai ta bawa. Wallahi in ta karɓi komai ya karɓi, in kuma ta lalace komai ya lalace. Yanzu gaskiya ce ba ta faɗuwa, sai ga can fa masallaci ne ana sallah, sai ga wani a ƙofar gidansa ina bi, in ka zo ka ce ana gafarta malam, ga sau can baka je ba, sau farilla ne ba sunna ba ne. Duk sallar da ba sau ba te ba, haka yake a rubuce a duk littattafan nan. Ala gafarta malam, kana sallah a nan kuma ga masallaci can, ko ga sallah jama'a can ana yi kana nan, kana da hujjar da zaka ga Allah ya ga manzon Allah in ka je babu, to ɗauki tabar mako ma can. Amma wani sa'a ce kai nake wa a nan na ga dama zan yi, to wannan kake wa din kuma ya baka umarni ka taka mas. Masallacin Annabi alaihi salatu wasalam idan aka yi sauro, ka san annabi yana gani ta baya kamar inda yake gani ta gaba. Idan aka tsaya haka sai ce wane gyara kirjinka, wane gyara kafa, wane mai da cikinka baya. Kuma fa sai ya sa an je an dubo masawun nan guda huɗu. Kai annabi idan ya ga za a tada za a yi kama sai ce ku tsaya, sai ya zo ya haka ya riƙe idonsa guda ɗaya. Idan ya ga mayafinka ɗan wannan ya ɗanyo haka wai, sai ya je ya ja ma shi haka, ya ce kakkasa sallan mu ta ki karbuwa. Sai ya daidaita ku, ya taɓa kafaɗar wannan iji ta taɓa ta ɗan uwansa. Duk rigar sabi in ka ta fashe daga nan ne saboda daidaita sahun nan. Sannan annabi sai ya kama ɗaya, in yi taɓa ɗaya ga na can ya motsa to sahu ya yi kyau. Sannan sai ya kalli ƙafarsu sai ce alhamdulillah haka nake so. Sai ce wane ya kama. Kaji yadda ake sallas, haka suke yi su sabon manzan Allah. Saboda biyayya ga annabi. Akwai sahabin da sunansa Qubai Satil Hilal, shekararsa 135, duk fadan manzan Allah bar da suke kamar sa. Annabi yana girmama shi, ka san annabi yana girmama furfura shi annabi. Kaga dai ba wanda ya girme shi a duniya ko? To wallahi in dacci zai to annabi, to sai annabi ya kauce haka, sai ce baba zo ka shige. Ka san in ka ɗauki halayen annabi to mutumin kirki zaka zama a unguwarku. In babba ito da kayan annabi sai ya karɓi kayan, shi zai kai ma kayan. Yaran yanzu ko baka ba ne, da kayan gon da kayan ka gama sai ka karɓa, sai ka duka ka faɗa wani tsoron in yi shi ka fito kai tafiyar ka. To ne yanzu haka suke yi ai. Ko.
Kuma da za a zo a karɓi abin, albarka ce za ta faru. Shi addinin Allah yana son irin wannan. Inda Qubai Satul Hilal ike zama a gun sallah, wallahi da ka tsaya annabi zai kai nan akwai gun Qubai Satul Hilal, a nan ike zama sai kwana 7 kullum gunsa gashi nan. Sai in za a yi sallah a sa wani a wajen, kwana 7 bai zo ba. Annabi alaihi salatu sai ce, ah, Qubai Satul Hilal me ya aikata ne? Sai wani ce kawai gulma. Sai ce a'a, ce ya Rasulullah, wallahi ba mu san shi da kuma ba sai alheri, mutum ne mai yawan sallah. Sai annabi ce ku zo mu je mu duba shi, yana da haƙƙi a kanmu mu ga me yasa baya zuwa masallaci ya sallah. Haka annabi ya ɗebi sahabbai ana zuwa ƙofar gidansa, sai a gaya ma annabi ne izo. Dandanan ibiyo garu da sandarsa izo, ya ma'aikin Allah, ka ga ban zo ba kwana 2. Ice na ga baka zo ba, lafiya? Wallahi ma'aiki ba lafiya, saboda ma rashin lafiya idan na ya taɓa, kuma ka san ban da jagora, haka nake ƙoƙarin zuwa, kuma kan in zo zuwa nan masallaci wallahi ma'aikin Allah akwai ramuka ga duwatsu. Annabi ce haka ne, ai kana ƙoƙari ma Qubai Satul Hilal, ya jikin naka? Ice da sauƙi. Ce to Allah ya ma afuwa, kuma ka san da girma ma Qubai Sata. Ice gaskiya ne. Ice ya ma'aikin Allah, to ai mun izini in rinka sallata daga nan gida. Annabi ce gaskiya ne Qubai Satul Hilal, ka rinka sallarka a gida. Annabi da ya taka ɗaya, biyu, uku sai ya tsaya. Qubai Satul Hilal, kana jiyo hayya ala sala'a hayya ala fala? Qala na'am, ina jiwa. Sai ce to tsaya in baka shawara dan ka kuɓuta agun Allah ranar alkiyama, wacce ba za ta tokare ka ba. Yace to ba ni ya ma'aikin Allah. Sai ce zan ɗauko igiya in ɗaure ta a wannan icen na ƙofar gidanka, in ja ta a hankali a je jikin masallaci na, a ɗaure ta a jikin itacen masallacin. Da ka ji an ce hayya ala sala, rungumo igiyar nan da rarrafe a hankali, za mu tsaya ka har ka zo in sa ka a sau kai sallah. Wallahi shi zai kuɓutar da kai a gun Allah ran alkiyama, ba ka rinka sallah daga nan ba. To dan Allah mu ka duba sai ka ga duk irin waɗannan matsalolin sun zo gashi mun Allah ya mana baiwa, babban baiwar da Allah ya ma fa da yake musulmi, bai yi ka can a daji wata katuwar arniya ta haife ka ba, ya tsamo ka ibaka addinin musulunci. Aljanna tana can tana jiranka, amma kuma kana wasa da addinin. Shi sa wallahi dole sai mun dage mun karkaɗe littattafanmu, in babu mun siya, mun je gaban malamai sun koya mana yaya tsarin addini yake. Na faɗa ɗazu, ba jahilci ne ike sa a je a dage a yi ta sanin addinin Allah, a'a, dokar Allah ce ta sa haka ne. An ce min mahadi ila Lahadi, ko neman ilimi tun daga zanin goyo in zai haɗi zuwa kabarinka aka ce ka nema, ba wata rana da aka ce ka fita neman ilimi. Manzon Allah ran da zai fati ma sai da ya karanta alkur'ani, ya karanta hadisi, karewa kenan. Kai kuma ba dole ka yi ba, kuma duk abin da za ka yi Allah ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Duk koyin da za ka yi ka je ga manzon Allah nan kai. In karatu kake nufi a bakin annabi ka ji Qur'ani, duk ilimin da ka taba ji a duniya mai amfani a bakin manzon Allah ya fita. To shine annabin ka, shi zo da addinin ko duniya tana jahila, manzon Allah zo da addinin la ilaha illallah. Mun gani a rubuce wani annabin ya yi shekara 300 yana kira, wani shekara 100, wani shekara 50, wani shekara 100. Akwai annabin da ya shekara 950 yana wa'azi, annabi Nuhu, aka sumar da shi so 40, amma mutanen da ya sa mutum 82 samu. Shi ko manzon Allah a shekara 23 aka ce musuluntar da duniya gabas da yamma, kudu da arewa, ibata la ilaha illallah. Shekara 13 a Maka, 10 a Madina, ya fati yana dan shekara 63. Kuma ko ina kiransa aka, kuma littafinsa izo ishafa duk wani littafi shine alqur'ani. To kaga idan mun duba za mu ga cewa karantarwa annabi ita ce karantarwa. Duk abin da za a karantar da kai in ba annabi ba ne akwai gyara, ka tsaya kai nazari a cikin karantarwas, kai wa kanka hisabi. Alkayyasu man dana nafsahu qabla mauti, mai kaifin hankali wanda ya kansa hisabi kafin ya mutu. Dan annabi ya ce ka ware gida, ɗaki a gidanka ko ƙofar gida ko ka tafi daji. Daga yau tun safe zuwa dare aiki na mai kyau shi ifi yawa ko sharri na ne ifi yawa. Annabi ce ka rinka kanka hisabi, ka ɗauki baro sai ka rubuta na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, yau na alheri na yi kaza, sai ka auna su ka gani. Kai a kanka sai ka gano kirkin ka na ifi yawa ko sharrin ka. To sai ka canja aiki, sai kana karuwa da wasu abubuwa.
Don ɗabi'a ta manzan Allah ita ce ɗabi'a, kuma duk abin da aka ce ma manzan Allah ya yi kaza ko ya ce ai kaza, wallahi al'azim in baka riƙi wannan abin ba, duk wannan in kana ganin wanda bai ifi asara, ifi kowa asara a duniya, to kai ne. Dan wallahi ba dan wuta zalla fiye da wanda baya ganin kiman manzan Allah. Tunda duk abin da kake takama da shi na addini shi ya zo da shi a bakinsa aka ji. In fa annabi ya motsa haka, sabaci ya rasulullah kaya motsi ce kaza ne yasa, sai a rubuta motsin sa ma rubuta shi ake annabi. Shi sa wata rana annabi alaihi salatu wasallam dan a karantar da mu a nuna mana cewa wannan annabin fa binsa shine tsira. Sahabi ne cikakken sahabi mai girma mai daraja, mayaƙi, mai sallah, mai azumi, mai zakka, mai zama a fadar manzon Allah ko da yaushe. Amma menene ifaru? Annabi alaihi salatu wasalam yana zaune kawai sai ya ɗarsa a ransa baya aikiwa ne. Shine wani sabi ana ce min Abu Dalhatu, wallahi yana bayan masallacin Annabi na sallah ta nafila. Don annabi na ce musu duk sallar da ku rinka mata nafila, farkon hisabi a gun Allah akan sallah ne. Siraɗi tambaya ce ƙwaya bakwai. Na farko sallah, azumi, zakka, haji, ya amura bil ma'arufi, wato yanda kai horo da kyakkyawan aiki, wa hauna anil munkar, arrahim sai zumunci. Wa'annan guda bakwai su ne tambayar siraɗi. Duk abin da kake tunanin za a tambaye ka ba za a tambaye ka shi ba. Wa'annan guda bakwai su ne abin tambayar ka. Wa'annan guda bakwai nan lissafa maka. Shi sa dole ka tsaya da kwakwalwar kai nazari ka ga a wa'annan ina da ilimin su gaba ɗaya ko babu, in babu ne muka sani. Ya ce in farillar sallar ka ta yi a nan farko ita ce ta farko, in dai komai naka ya karɓi to sai Allah ce to a sauƙaƙa ma duk wani hisabi. Da ka je kawai sai a rinka ku ƙyale shi shige wannan, ai ya tsallake mai wuya ita ce sallah. Amma Allah da ta yi kuskure to a nan fa za a fara fafatawa. Dama yawmal malhama ce, ranar ɗauki ba daɗi ce ita alƙiyama, ba ta da kyau. Duk taurin kanka a ɗauki alƙiyama ta zo magana ta gare. Dan ba dan iska gobi ne, ga aljanna ga wuta. In ka duba naka ba aljanna ina wuta, in ka duba wuta baya nan yana aljanna. Tozal araf ai baje shi ake yin an gama hisabi, a baje shi ba shi ba maganarsa. To idan mutum wani gu ne bai na farilla ba, sai Allah ce a duba na fulfulinsa da ya mu cike masa tunda yana farillas. Sai a ɗauko na fulfulin da kake sai a cike. Manzon Allah sallah 50 karɓo, wallahi kullum sai 50 ɗin nan, kullum 50 ike yi. Da an kiran sallah asuba sai ya raka al'atana fujir raka'a biyu, ya sallaci asuba biyu ba huɗu ba. Da an kiran azhur sai ya sallaci huɗu, ya sallaci azhur huɗu, ya kuma mata huɗu a bayan ta 12, ka haɗe da wa'ancan. Da an yi la'asar ina fula huɗu ya la'asar huɗu. Da an yi kiran sallar magariba i magariba raka uku ya mata lafila raka'a shida. Sallar insha'i ya raka huɗu sai ya shiga gida. In dare ya yi tura mayafi gu ɗaya ya raka a 10 kiyamar laili in shafa'i da wuturi uku, in ka lissafa mun 50 kenan. Kullum manzon Allah haka yake yi. Wallahi sahabbai da kai suka ce kai mu sauƙaƙa masa. In yi fito fa aka yi asuba haka ana sallama sai aka yi ce to salamu alaikum. In aka gaisa sai ce akwai wanda aka yi masa mutuwa don mu je jana'iza? In an ce a'a, sai ce akwai wanda bai da wani mara lafiya mu je a duba shi? In an ce a'a, sai ce kowa ya roki Allah abin da ya dame shi, Allah ina da komai muku duk mu buƙata ne zuwa gunsa. Sai ya juya, ba zai bar nan ba sai rana ta keto. Kan ta gama ketowa baƙi daga gari kaza za su karɓi musulunci, wa'annan sun dawo daga yaƙi, wa'annan idan ya fito iga wa'ancan, iga wa'annan, iga wa'annan, yan tambaya su zo ya faɗi wannan, Jibril izo ya kawo hayi ya sake gaya musu wannan, ya gaya musu wannan, ya gaya musu wannan. Haka ake fa sai azur ta riske shi. A yi azur a nan ga iyalansa bai ci abinci ba, haka za a zauna. Ana cikin ba da fatawa la'asar ta zo, ana cikin bawa magariba ta kawo kai. A ce su ko za ka shiga gida, ce a'a wannan aikin shi Allah ya turo ni, ai duniya ba a zama kawai, aikin Allah ana jinkiri ne. Abu Ubaida wallahi hutu ina gun Allah ran alkiyama. Duk wani hutu da za ka yi a duniya ƙarya ne. Ka dage ka bauta wa Allah. Manzan Allah da izo bai baccin awa ɗaya na jin daɗi a ransa ba, duk a cikin bautar Allah ta tafi. Kai ne za ka zo tun farkon dare kai ta yi har rana ta fito ma da safe, kuma ka ce kana neman aljanna. Haka aljanna take.
Ga abin da annabin ka yi. Aka ci sa kwamiti na shura, aka ce idan goman dare ta yi kowa ma kai igan shi. Sabbai manya suke kwamiti mai ƙarfi, duk ƙimar ka kowa ya kai in ka zo ba za a gan shi ba. Sai a ce ya ma'aikin Allah ai kowa ya rabu da ka to, sai a ja ka can a ce da Allah ku ƙyale shi, ko ba ku da tausayi ne, tun safe har yanzu bai shiga gida ba. Haka fa sabai suke ɗaga hankalinsu su hana baƙin ma, dan in ya ga baƙon ba sai ya gan shi, wallahi sai ya ganka. To 10 da ta yi sai shiga, da 12 dare ta yi. Ina gwagwarmaya alkiyama. Allah ya ce iza waqatul waqi'a laysa li waqatiha kadiba khafidatur rafi'a. Haka Allah ya ce, ko ba kai ce ba? Yace idan mai abkuwa ta abkuwa annabi Muhammadu, wallahi ba mai ƙaryata ta ita ran alkiyama, duk taurin kanka. Sai ce amma tana ɗaga wani fa ta kaskantar da wani. Ana gwagwarmaya da bala'i, wani na kusa da Allah a ino al'arshi yana kallon yadda ake, shi ba ruwansa duk da wannan abin da za a shiga. Haka ba annabi zai ture mayafi ya ta ibada, in yi tsaya a tsaye na sallah. Aisha ta ce wallahi in na kafarsa nan haka sai in ji tana yamyam saboda taruwar jini. Sai da Allah ce taha ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. Da abu saukan ma da qur'ani dan ka kuntata kanka ba, ka sauƙaƙa. Allah da kansa ba da ake ibada ita da manzo Allah dan sassauta. Ka san ko tafiya ce tafiya, duk lokacin gaba ɗaya an bai Allah shi. To dan Allah kai ya za ka zo ka zauna kawai sai dai kai ta faɗa ɗan uwanka musulmi, haka aka ce kai ba, haka aka ce kai ba. Ka zama mai afuwa, ka zama mai yafiya. In ɗan uwanka musulmi yana abu ka yafe masa. Amma ka ga makoci da makoci ba a shiri, a gida ɗaya ka ga ɗan uwa da ɗan uwa ba sa shiri. Kai haka addinin Allah yake? Ai ba haka addinin Allah yake ba. Tilar dole sai ka zama abin da Allah ya ce kai kai, kar kai tunanin to in zaka daka ta kowa ai kowa ma ba za ka yi magana da shi ba. Amma in ka bi abin da Allah ya ce sai ka zauna lafiya. Ya saba ma to yafe masa. Kullum a saban Allah muke, kullum a yafewa yake. Waye zai ce baya saban Allah? Ai babu shi. Ka zama wanda za ka zauna da ƴan uwanka lafiya. Mako yanzu na ce in ka ɗauki halayen annabi girma za ka yi. Najadu da ake cewa Najadu, mutanen Najadu, Abu Lahabin da Ummu Jamila ake ce mata Ummi Qabiha. Ita Ummu Jamila mata Abu Lahabin ce wanda Allah ya tsine mana ta bare daɗin nan. ‘Ya'yansu guda biyu, Utuba da Utaiba, suna auren ‘ya'yan Annabi Muhammadu kafin zuwan addinin Musulunci, Ruqayya da Zainab. Annabi ya ɗauka ya bai ɗan ɗan uwansa da Abu Lahabin da Allah ya tsine masa da baban ma'aiki, babansu ɗaya, sai ya haɗa zumunci. Ƙur'ani ya zo wa anzir ashiratikal aqrabin, sai ya tara dangi ya ce to Allah ya ce dangi na in muku wa'azi in kiran ku. Abu Lahab ya ce to ai mu iyayenka ne, ka je ka ga Allah a iyayenka zai aiko ba dan zai aiko ba, dan abin ya fi tafiya. Ma ya aiko ɗa ya haɗa mu faɗa da kai. Ce to ai Allah haka yake zaɓa yake, wannan yake so yake aikowa, shi ba a sa shi ba a hana shi, kuma duk abin da Allah ya daidai yayi shi ba zaɓi yake ba shi ba. Ɗanka in yi ce ka bi shi, in ka ki sai halakar da kai, ba ruwansa. Kai ɗan aka ce ka bi uba ka ki, ba ruwan Allah. Sai dar annabi Nuhu Kan'ana da ya ƙi binsa, Allah sai ya ce mar kar ka kuma tunanin ɗanka ne wannan, mun cire shi daga ahalinka, kai annabi ne shi kafiri ne. Aka ce ta faru. Annabi Ludu matarsa ta koma kai labari, annabi ɗanta annabi ne ma, ta koma Jibril ijim Allah ce ya za ka tsaya da matar ta ma irin su kafira hantsila, har ita aka ɗaga ƙasa aka kifar da ita. Ba ruwan Allah, in baka bi shi ba ba ruwansa da kai, in ko ka bi shi to kai nasa ne. Najidu ɗin nan Abu Lahabin da Ummu Jamila suka shiga suka rinka ai wannan dan namu yana nan faɗa yake da iyayensa, ya ce dole sai an bi Allahnsa, duk girman ka ya ma wa'azi, ya ce ma kaza, ya ce ma kaza, in kuka bari ya zo garin nan duk sai ya lalata muku mutanen garin nan, baya ganin manya da daraja. Haka ta rinka watsa wannan magana ita Ummu Jamila. Mutanen suka ce to abin da za a yi kan ma annabin nan izo garin nan mu tara duwatsun jifansa, can dutse, nan dutse, nan dutse, can dutse, can duk aka tattara, ran annabi ya biyo a jefe shi. Akwai wata babba a cikin garin Najadu, ta je gidan gona ta ɗebo kayayyakin aba fawakiha iri-iri, abubuwan marmari, ta tara him, sai ta kasa ɗaura aka. In ta ɗaga sai ta ji da nauyi, Sai ta ce to bani zo kama. Sai ga abokin ɗanta nan ya to ya hango ta. Yana towa da ya hango ta ta tsaya ta iga alama kaya ne a gabanta, kawai sai faɗa cikin ciyawa. Iduka kawai bota hanya ya gudu. Wani ma ito shi ma ya ganta ya gudu, ɗayan ma izo sai kama ɗingishi. Sai ga wani balarabe yana ƙyalli ina sheƙi ya taho fari tas, shi ne manzo Allah. Ya zo zai je, ta ce samari kaman kayan nan, sai ce to baba. Sai ya zo sai ya ɗaga ya ce kai dattijuwa akwai nauyi, ni ko kin ga matashi ne, mu je in kai miki. Ta ce a da nisa, ya ce ba komai na kai, ai lada zan samu. Shi kansa ba annabi lada ne shi kansa kuma yake neman lada. To kaga in kai koyi da shi kai ma samu za ka yi. Wallahi sai ya ɗauka sai ya ɗora a nan, yana ɗora Allah ya ce Jibril sauri ka karɓi kayan kafaɗar Annabi Muhammadu. Tsohuwa kawai sai ta ga kaya ba a riƙe ba, annabi yana tafiya kayan suna bin sa, Jibril ne ya riƙe. Ta ce to yaro za su faɗi fa? Sai ce ha ai ba za su faɗi ba, a riƙe suke. To ta ga shi dai bai sa hannu ya riƙe ba, kuma ita kayanta ta ga alamar faɗuwa za su. Sai da aka je ice to dattijuwa in na zo dama ki ce in dama, in na zo hagu ki ce hagu har mu je. Suna tafiya ta ga yar tafiyar da aka yi karama ce, sai ga su a ƙofar gidan. Ice ina za a? Ita ce a ko da ma ka san gidan. Ice to ga mu dai mun zo, ina ne nan ne? Ta ce ai nan ne. Jibril ya ajiye kaya a ƙasa. Ta ce to yaka, ta danko kayan ta bashi. Ice a'a dan Allah aka yi miki. Ta ce waye Allah? Ya ce wannan ya tsaye da sama ba matokare, ba ta lotso ba, ba ta karkace, ba ta canja ba, inda take haka take. Sai ta ce to ba in baka nasiha, na ga za ka shiga wannan garin na Maka, akwai wani yaro dan wajen Abdullahi yana nan mara kirki, wai shi ba take faɗi. An ce baya ganin manya da girma, baya girma darajar, baya kaza baya kaza, kakkai abotaka da shi, kaga irin ku irin ku ake ƙauna. Kaga in kai abotaka da shi ba zai kama mana wannan kayan ba, da ya gani ma gudu zai, yana ta murmushinsa shi dai, ka san baya ɓata rai, ya san bata sani ba ai. Da ta gama sai ce ya dattijuwa ana Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi, ai ni ne wannan annabin da ake faɗa. Ta ce kai ne? Eh. To kaga duwatsun nan? Eh, duk dan kai aka tattara duwatsun nan, wayan ka zo a jefe ka. A ƙarshe me ya ce? Sai ce to kin gani dai ba haka nake ba yanda aka faɗa. Ta ce wallahi haka ne, bujuro min da addininka, wallahi halinka ya sa an karɓa addininka, su ma mutanen garin da sun san haka halinka yake sai sun bi ka. To yasa an kaɗau halayen annabi ango kuma girma za ka yi. Kowane makoci ka bashi darajarsa da girmansa daidai gwargwadon wannan Allah ya ce ka bashi. Amma da ka zama butsararre mara kunya da ka to sai a yi ta zagin ka, sai ya zama duk albarka ka ta lalace. Kaga idan mun duba za mu ga cewa annabi alaihi salatu wasalam dama shi gol ne a cikin halitta, shi ake koyi da shi. To a nan za a kwana. Na ce zan magana kan Umar, babu lokaci, amma zan faɗi kalma guda ɗaya. Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu gwarzon sabon annabi ne. Lokacin da Allah ya aiko annabi, Sayyidina Umar bai hana annabi kiransa zuwa addinin Allah ba, shi ko bai shiga addinin Allah ba. A gabansa sai da addini shekara 6, duk wata batarnaka da ake sa a Bajal yana kallo, shi bai ce ai ba, bai ce ka ai ba, bai shiga ba, bai hana na ciki ba. Kullum dai ana kama labari, ai annabi ya samu mutane kaza, yau ma ya samu kaza, kullum abin da ake faɗa kenan. To akwai Binta Kaɗaf, ƙanwarsa ce shi Umar, akwai mijinta Abdullahi. Kawai sai ya karɓi addinin musulunci a gun manzo Allah. Ije ya same ta ice binta wallahi annabin nan gaskiya ne da shi, saboda shi in ya faɗa abu yana faɗar sakamako, su wa'annan sun faɗi Lata da Uzza da Hubal ba sakamako a ciki, ba su da komai. Wannan ko ya ce hatta kabarin an sa ka akwai sakamakon da za a baka. Me kaji ya ce? Ya ce za a zo a naɗe mutum, in mutum ya mutu za a wanke shi, in an wanke shi za a sa likafani, sannan an sa likafani za a je a yi haƙa, in an yi haƙa za a binne shi, in an binne shi mala'iku za su zo su tambaye shi, in ya ba da amsa zai kwanciya mai daɗi a busa kabarinsa, duk daular duniya an haɗa ba za ta kai kabarinka ba, mutuƙar ka ba Allah ɗin.
Dan manzo Allah ce duk wannan daji da ake kai mutum i daina ba ku tsoro. Wallahi da an sa ka kabari abin da zaka yi tsoro tashin alkiyama. Kamar na duniya ne yana hango kabari da wahala. To ana sa ka kabarin kuma tsoron kabari ya fita, sai ka hango tashin alkiyama, kai ta roƙon Allah kan itashi alkiyama ibaka a nan kabarin. To kuma da an tashi alkiyama abin da kake tsoro tsayuwa gaban Allah ya fi komai bala'i. Ka zo ga ka ga Allah ice da me ka zo min kai kuma. In kana da aikin annabi 70 sai ka ji tsoron Allah ya tambaye ka da me ka zo mas. To kaji ike gaya mata, ike gaya mata, sai ya ɗarsu a gunta ta ce ita ma ya bata addini, ya bata. To sai na Umar ana nan ana nan ana nan, rannan kawai sai aka zo aka ce ma ai Umar wannan annabin ya gagari maka gaba ɗaya. Sai ce wallahi bai gagare ta ba, ko ni ɗaya na isa in tashi wannan addinin. Sai wani ce to amma ka san za ka iya tashin addinin, kana kallo ya fara tura mutanensa ƙauyuka, an fara shiga ƙauyukan nan, ƙauyukan nan Laraba nan suna da naci, in sun karɓa abin shigowa za su yi yaƙi na cikin gari su ƙwace garin su bashi. Haka ne sai ce to yau na gama da addinin da ya zo da shi. Hankalinsa itashi, ya ɗauki ingarman dokinsa isa kaya na yaƙi sai na Umar. Kawai sai zara takobinsa tsirara, ya riƙe garkuwa, ya shiga ya fito, yana gudu yana gudu sai ga Habbabu ibn Arti. Ya Umar ina za ka? Ce wallahi zan je gidan Abdullahi bin Arqam, na ji an ce annan suke wannan addinin, daga yau an daina addinin. Sai ce to kashe wutar gidanka mana, sannan ka je ka kashe wutar wani gidan. Sai ce kamar yaya? Sai ce ƙanwarka wacce kuke tare da ita ai musulma ce, kuma a gidanku ake addinin, ka je ka fara hana gidanku sannan ka je ka hana shi. Sai kwana da doki sai gidan. Tana zaune a bakin gado ga ta ga mijinta yana karanta mata suratul Taha. Sai suka ji gudun Umar ya shallake kai, yana zuwa da kitufaniyar suka yi ciki gaba ɗaya. Sai ta buɗe ƙarƙashin gado ta ce da ɗan mijinta su shiga nan shiga nan. Sai shiga ta saki, sai ta zauna da fata a jiki akwai Taha a jiki. Yana shi ya ce ina binta? Ce gani. Ce ke na ji an ce addinin wannan mutumin kin shiga. Ta ce wallahi na shiga, ai ya fi ku gaskiya ne, ban taɓa ganin annabi irin wannan ba, saboda shi yana ba da sakamako, ku kuma duk wa'ancan ba sa ba da sakamako. Sai ce au kin shiga addini? Ta ce na shiga man gashi ma ina karantawa. Ce to daga yau kar ki ƙara karanta shi a nan gidan. Ta ce haba Umar, gidan mahaifinka da gidan mahaifina ne, kana da ra'ayinka ina da na. Ce to ba a nan gidan ba, in kuma kina ganin zaki to ki karanta. Ya juya kawai sai ce ba, sai juyo kawo imare ta, ta faɗi ƙasa. Kan ki ƙara karanta, ta kuma isa ki kwaɗa mata mari. Sai mijin ya fito daga ƙarƙashin gado. In kai ne sai ka da isgiya can ciki. Wallahi shi fitowa yi, to ai addini zai wa aiki. Yana fitowa Umar ya ɗaga shi buga shi da ƙasa sai jini. Kar ki ƙara ta kuma karanta, ya dunkula hannu haka sai ya tsaya. Sai ce ke mu ga dai abin nan da kika nace masa. Sai ta ce ba zan baka ba dan baka da tsarki, wannan ko ba a ɗauka sai da tsarki. Duk da wannan fa abin me ya tsarki? Ta ce wanka za ka yi na janaba. Ce to ki ce kuna da wani tsare-tsare. Ta ce akwai tsare-tsare a addini, ba kawai a zuba ike ba. Wallahi a nan ya je ya ɗauki ruwa ya je wanka ya fito. Kawo mu gani. Ta ce akwai alwala. Ce to me kuma alwala? Ƙanwarsa ita koya ma wankan janaba a musulunci, ita koya masa alwala. Ta ajiye a gu ɗaya, ta ce kakka taɓa, ya abin da zan ta wanke nan ya wanke nan, sai da gama sai ta ɗauka sai ta bashi. Yana karantawa yana karanta yana karantawa har aka je wasu waje-waje a cikin Ɗaha. Da ya gama sai ce mata wallahi wannan ba tsarinsa ba ne. An Musa Abaja Alisa suka ce laɓewa yake yi a gida, ya ƙirƙiro ya ƙirƙiro ya ƙirƙiro ya zo ya tsara. To ya zai faɗa na ji akwai Musa, akwai Fir'auna, akwai sandarsa, akwai waye, duk an yi maganganu, ya aka zai tsaro wannan? Shi kuma duk maka ba shi da wani malamin, bare mu ce malaminsa ne yake koya, ba shi da malamin shi. Wannan abun nasa gaskiya ne. Sai ya haka da mayafinsa zai share mata, ta ce a'a wallahi da za a kashe ni karɓi addini, wallahi sai ka fi ni amfanar da addinin Allah, dan na san shigarka addinin musulunci buwaye addini ce. Ya riƙo mijin nata ice kai haƙuri, a Umar abin da ta faɗa wallahi haka ne.
Ka kashe mu kai addinin, wallahi sai ka fi mu amfani a ciki. Sai ce to zan je gun shi annabin, zan karɓi addinin a hannunsa, kuma zan taimaka masa, kuma zan taya shi, kuma wallahi addinin sai ya kafu. Sai na Umar haka ya ɗau doki kawai sai ya nufi gidan. Yana yin gidan, sahabbai suka ce ya Rasulullah, ga Umar nan da takobi tsirara. Sai ce to ya kuke ganin za a? Suka ce ya ma'aikin Allah, wuyan mu za ka hau ka taka kawo kan katanga, yana shigowa ka dira ka tafi, mu kuma za mu riƙe shi, in ya kashe mu ya kashe wasu tsirare, in ya kashe ka ya kashe addini gaba ɗaya, ba addini. Shine dogaran sahabbai. Sai ce a ku ƙyale. Suka ce a'a ya ma'aikin Allah, ka taimaka mana kai haka. Ya ce a ku ƙyale shi. Umar ku izo ya kwankwasa ƙofa, wa ice Umar bin Khattab. Menene? Ice ku buɗe ƙofa. Isa takobi irin karta jikin ƙyauren. Annabi sai ce duk ku gafara ku da baya. Ya Rasulullahi kar ka jo. Ice a'a. Ice Umar matashi ne a Maka, Annabi Muhammadu matashi ne a Maka. Ice yana da ƙarfi, ni ma ina da ƙarfi, kuma ni annabi ne. Ƙarfin annabta ta fi ƙarfin wanda ba annabi ba. Wallahi ba abin da zai iya yi. Annabi ƙarfin zuciya irin nasa, wallahi akwai sabon da suka suma. Yana jan ƙofa, yana buɗewa, Umar i shigo da doki, izar ya izo i jefar da dokin buɗe, sai tunkaro annabi ga takobi a zare. Annabi shi ma ya tunkare shi. Sahabbai sun haka ba su iya tarewa annabi ba, gashi kuma a cikinsu. Yana zuwa kusa da annabi, annabi ya dafa kirjinsa haka, sai ya saki takobinsa ƙasa. Annabi ya riƙe hannunsa ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullahi. Ya karɓa addinin musulunci sai na Umar a bakin manzan Allah. Sai ce ya ma'aikin Allah, kaji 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 abin da binta ta gaya min da abin da ake kaza da abin duk ya gaya masa duk abin da ya faru. Sai ce haka ne Umar, na ji daɗi, kuma dama addu'a ne na ce Allah tsakanin Umaraini, tsakanin Amr bin Sham da Umar bin Khattab, Allah ka bani ɗaya, to ya bani kai. Allah ka buwa da addinin musulunci da Umar, Allah ka cika addinin musulunci da Umar. Shi manzon Allah yake faɗa kenan. Ya musulunta da kwana uku sai ga sayyidina Hamza dan Abdul Muttalib shi ma ya karɓa addinin musulunci. Wa'annan biyun suka haɗu. Da aka zo za a yi wani abu na ibada na sallah, an shiga cikin gida, kiran sallar da ake a kutu ne, Allahu akbar, Allahu akbar, a hankali kuma biyu za a yi kawai, wannan kalmar biyu ta isa sai a zo a yi sallah. Umar ga an sai ce ya makin Allah, wai addinin nan ba gaskiya ba ne ba ne? Ice gaskiya ne. Ce to ya za mu rinka kira a kutu a ɓoye, muna yan Maka, suna yan Maka, suna da gunki, muna da Allah, mu rinka jin tsoron su. Sai ce Umar, Ubangiji bai ce a fara yaƙi ba. Ice to wallahi yau a waje za a yi sallan nan. Hamza ya ce na amje ka can ka tsaya. Ita can ya tsaya. Yace ni ko ba an tsaya nan, kai bila ya kiran sallas kuma ka ɗaga muryarka, in ka ki wallahi sai na dake ka da faɗin takobin nan. Annabi sai ce Umar kenan. To ai su dama ba wasa. Da ya zo ya rera irera irera, sai ga kafirai ta nan a guje suka taho. Sai na Umar kawai sai ya tunkari, sai ya ce ya me kaku a gunka muka zo mu taya ku? Ice to ɗayan biyu, ko aljanna ai ko wuta ko musulunci. Ma'ana duk wannan ijada ba wallahi sai na raba shi biyu, ko a shiga a karɓi la ilaha illallah. Dama haka ice shi, haka aka yi. Wannan irawar kai ice zai juya, wannan kuma ya ga cewa Umar fa da gaske ike yi, kawai sai ya karɓa. Mutane suka yi ta shigewa ana la ilaha illallah a baki, ran nasu babu, amma saboda Umar dole ta je zuciyar. Aka yi ta tafiya, sai a ƙarshe wani ce ainihin gida ba su san zan karɓa addini ba, zuwa ne in ta kace to ni ta da za ka yi annabi na biyu kuma yanzu na bi shi, in kuma gidan za ka je ka tunda ban sani ba ai sa ji labari. Yana juya ko isari kafar dokinsa isara shi biyu. Annabi ya ce Umar, Allah bai ce ko an dake mu kan murama, Allah bai ba da umarni ba, in an dake mu an zage mu Allah bai ce mu ɗauki tsinke mu mai da martani ba. Ran da duk Allah ya ce mai to sai mu mayar. Umar ka a sake kashe kowa. Ka gani an taka min wuya Umar, an shaƙe ni, amma Allah ya ce kar a yi magana, yana sane da abin da aka yi min, ko ba a raba ba. Amma ran da duk Allah ya ce a fito a yi to shikenan kuma magana ta ƙare. Sai na Umar i karɓa addinin musulunci hannun annabi, addini kuma ita ɗaukaka, ita ɗaukaka. To saboda haka ƴan uwa musulmi, kiran da zan damu a nan shine Wallahi yana da kyau mu samu kyakkyawar fahimta da haɗin kai. Kada wasu abubuwa na aƙidoji su zo su rarraba kanmu. Muna addinin musulunci, mu je kuma ranar alƙiyama me za mu ce wa da Allahnmu, me za mu ce da manzon Allah? Idan ba aka hisabi, wannan ake farewa Annabi Muhammadu ake farewa. Kuma hisabinsa da ake fa ba wai irin naka ake, kawai abin da ake, ina Jibrilu ice gani, hankalinsa a tashe. Ka san wannan? Ice eh. Waye ce? Annabi Muhammadu ne. Me ka kai masa alƙur'ani? Ya ma'aikin Allah, ya baka? Ice ya bani daga alifin zuwa sun ara. Magana ta ƙare. Jibril ya fita, sai ji daɗi, an game mai hisabinsa, saƙo aka bashi kawo ya kawo. Sai a tara mu duk al'umma annabi tun daga zamanin annabi har zuwa ran alkiyama, duk al'umma annabi ne, da kafiran da suka bi da ahli kitabin, da kafirai zalla, da wanda suke fegan ne su ba su ma da addini, da musulmi, duk za a tashe mu a gaban annabi. Manyan sahabbai da suka zauna da manzo Allah ce kun san wannan? Ce eh. Me ya ba ku Qur'ani? Daga ina zuwa ina? Daga alifin zuwa sun ara. Annabi ya fita. Sai Allah ya ce kun yi aiki da shi ku al'ummarsa. To fa akan mu hisabin yake, kowa sai ya tambayi kansa. Shi sa annabi waɗanda suka cuce shi suka liƙe masa munafukan cikinsa, amma bai kore su ba. Ƙyale sai Allah ya hisabi da kansa ran alkiyama. Kullum cin dunduniyar annabi suke. In za a magana ce a'a, kada a ce musulmi da musulmi ana faɗa, ni ba na so in ga kuna la ilaha illallah kuna faɗa. Kullum abin da annabi ke faɗa kenan. To mu ne kawai bambancin aƙida, kana waccan aƙida, ina wannan, kana musulmi ina musulmi, ba ma magana da kai. Ko ka to wani ɗauke kai, ka ɗauke kai, ka ɗauke ni ba musulmi ba, kai ma ɗauke ka ba musulmi ba. To ya za mu ce da Allah? Kai kana da hujjar da za ga ma in mun je? Baka da ita, baka da ita. Ka cutar da addinin da manzo Allah ya zo ma da shi, ya gyara addini, ka same shi mai kyau, ka zo ka huda mai saboda ra'ayi da aƙida da son zuciya kawai. Shi kuma addini ba ra'ayi ba ne, ba aƙida ba ne, doka ce kawai ta Allah da manzon Allah. Kana so gama lafiya ka riƙe kawai. To saboda haka nake so in ja hankalinmu, duk wanda yake dan uwanka ne mai la ilaha illallah, kakkai tunanin cewa wallahi duk lalacewarsa kwara shi da waninsa, dan waninsa ba san ka zai ba. Duk inda kai da gaba, in kun tashi nan za ku kalla ku yi sallah, alƙiblar ku ɗaya, ƙur'anin ku guda ɗaya ne, annabin ku dai shine manzon Allah. Kuma duk littattafan nan ka yarda da su, na yarda da su, ka yarda da mala'iku, na yarda, ka yarda da zaka mutu dole a binne ka a tashe ka na alƙiyama, ni ma na yarda. Ka yarda da hisabi da siradi, aljanna, wuta gaskiya ne, na yarda. Wannan fa shine addinin, ba wani abu ba. Duk abin da ibiyo bayan nan sunan sa wai kuma. Amma ya samu musulmi da musulmi kai ya rabu raba, ana ta rigingimu, ana ta waye, wanda wallahi wannan ba inda zai kai mu, duk cutar da kanmu ne. Saboda haka tilar dole mu dage da ilimi. Ilimi shi zai sa mu waye, mu gane duk wannan abubuwan da ake na wasu aƙidoji. Kaga yaro ɗan ƙanƙani, ɗan ƙanƙani da bai kai iyaka ba, amma sai ga ina wasu abubuwa da bai kamata ba a cikin unguwarsu, kuma a rasa yi magana. Saboda me? Duk ba dan Allah ake zaune ba. Sai an koma gude a ta yi da shi, a ta zagin sa kaza kaza, amma ba ga da za a maganin an kasa yi. To zamanin sahabbai ba haka suke ba, sa munafunci. In ka ga munafiki irin su Abdullahi na Ibn Ubayy Ibn Salul, ra'asul munafiqina, dama wannan fitattu ne su a gun annabi. Dan shi sa ya ce wallahi sai ya rusa gidan annabi ma saboda tsaban munafunci. Kuma sai da ya sa gidan annabi yayi haka, yayi haka, yayi haka, ya dare, sai da Allah ya tattaro gidan ya haɗa ya, sannan gidan ya miƙe. Amma wallahi annabi bai kore shi ba. Kai tsaye ce ya ga Aisha tana zina. Magana ta watsu ta in fusha'i a duniyar zamanin. Gidan ya wani iri. Wallahi idan annabi ya shigo haka gidan Aisha, ka duba tsananin ƙauna ta manzan Allah da Aisha. Amma in ta to annabi to in ta zo kusa da sai ya ce a koma can ki tsaya kawai, sai ya tafi. In ta je bakin gado ta zauna, sai annabi ya miƙe. Ta ce wa me aka yi? Na ce abin da kika sani. Shi ita ba ta san wani abu ba. To wancan munafikin amma ya je haɗa kai da wasu an turo magana, kuma ta watsa cikin sabai, akan sabon ma ta rarraba kansu. Kaga munafinci ne wannan. Sai da Allah ya zo tsarkake gidan, ya kama gidan ya miƙar da shi. Sannan aka kira su, Allah ya ce ƙarya kuke yi, ga aya. Suka ce eh wallahi haka ne. Dan in sun ce ba haka ba ne, sun ƙaryata Allah, sun yi ridda, sai a kashe su. Kaga za ka so a ce kai kana daga cikin wancan layi? Ba za ka so ba. Dan duk wanda ya taɓa matan annabi, ai annabin ya taɓa.
Ai dama shine ma'ana kawai. To yasa ba a buƙatar wani abu izo irin ƙararraba kan tsakanin al'ummar musulmi. Da fatan Allah ka samu dace. Wannan haihuwa Allah ka yi albarka. Dan Allah ka sa cikin addinin musulunci ne. Iyayen Allah ka ba su lafiya, ka ba su albarka. Alfarma annabi alaihi salatu wasalam. Ina ganin shikenan ko? Ba wani abu ko? To. Yawa to.
Ati goma ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahu kafa uku. Wallahu kafa uku. Almatul muslimina kullum Allah ya gafarta musu. Fatiha alam nashra. Allah ƙara mana lafiya, Allah ƙara mana tabbaci. Falaki da nasi idan ban ki Allah ka tsare, Allah ya kare, Allah kai su gida lafiya. Fatiha salatul fatihi. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنهم جنات النعيم دعايم سبحانك اللهم تحيتي وأقرب العالمين لعباد الذين أسرفوا لهم رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه غفور رحيم. ربنا اغفر لنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إن نسينا أخطأنا ربنا ولا تحملنا في أرضنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب الفاتحة.